Wanda suke haushin bakin kare cewa AA Zaura yayi layar zana ya ɓace, wannan labari ƙarya ne, ƙage ne, aikin maƙiya ne masu ɗiban 'ya'yan tinkiya su zuba kare. Ba wata kotu ko EFCC da ke neman sa, bai kuma gudu ko ina ba, yana nan a gari yana gudanar da rayuwarsa kamar yadda ya saba. Illa aikin wasu makiya da suka tashi hankalinsu wajen kashe hasken fitilar da Allah ya kunna masa, domin sun tabbatar cewa muddin ya zama sanata a Kano ta tsakiya, babu shakka zai ci gaba da fito da abin ɓoye fili wajen kyautatawa al'umma, kuma shine ba sa ƙauna. Sun fi buƙatar kullum talaka ya bi su a matsayin bawa abin takawa. Dan Allah sai a biyo mu.
Da bai kama ake yin kota ba za na ɗau icen dashi ba. Gamji ne kai sara ba za ya kai ka ga karɓa. Tuntuni ina mai ɗibawa zai kure kama bai zo ba. Ka riga su kace.
Wato babu shakka duk wanda ke da tsarin a yi gaskiya a taimaki talaka, to ba shakka yana cikin matsala wajen mukiya talakawa kenan. Kwatankwacin abin da ke faruwa a wajen AA Zaura kenan. Kaga dai yana cin yana kasuwarsa ba ruwansa da kowa, ya samu ya taimaki al'umma nesa da kusa, amma tun bayan da ya shigo siyasa da kafar dama, halinsa na kirki yasa ya zo da farar kafa ya kori makiya talakawa masu kwaɗayi da burin danna rayuwar talaka. Tun daga lokacin ya zuwa yanzu suke bin sa da haushi irin na bakin kare, kage da shari iri-iri a gari wajen 'yan gari da ɓata masa suna, amma da yake Allah baya bacci, har yanzu sun kasa yin nasara wajen talakawan Kano a gare shi. Kaɗan daga irin sharrin da suke masa shine cewa yanzu ya gudu ya tsere, kotu kuma tana neman sa bisa sake shigar da shi sabuwar ƙara da EFCC ta yi. An neme shi amma a kotu an rasa. Lalle wannan al'amari ƙarya ne. Hakika wannan labari kamar yadda na faɗa ma tun a fara ƙage ne, sharri ne, abinda Bature ke kira fabricated one, domin kawai a ɓata masa suna, saboda ya samu nasara su kuma sun samu asara a cikin harkokin siyasa da wasu abokan cin mushe bayan ka. Kuma dan Allah abin tambaya, ana mutuwa a dawo ne? Wato babu shakka jahilci babban illa ne, domin dai waɗancan mutane masu yawo da irin wancan labari suna da sanin cewa tun a baya kotu ta taɓa zama ƙarƙashin jagorancin wani alƙali inda yanke hukuncin korar ƙarar da cewa an ɓata wa AA Zaura suna. Wannan fa shine suka sake dawo da batun a irin wannan lokaci domin kaɗar da tunanin mutane, har suke cewa ana neman AA Zaura ya gudu ya je ina. AA Zaura yana nan ba inda ya je, kotu bata neme shi ba, wanda kamar yadda muka jiyo lawan AA Zaura ya ce kotun ma da ake magana ba ta da hurumin sauraron waccan ƙara wadda tuni an yi an gama. A gane gaskiya AA Zaura za ta fito fili, wanda wannan ya kamata ma a kira shi contempt of court, wato raina hankalin kotu da wasa da masu ƙaramin lissafin rayuwa. To dan Allah ma banda rashin lissafi, kotun da bata zauna ba, ba a kira kes din ba, ba a karanta shi ba, amma saboda rashin aikin yi an fita ana yada labaran ƙarya. To ya kamata masu irin wannan aiki su sani cewa suna ɓata kansu lokaci, wanda idan da AA Zaura mai sharri ne kamar su, idan ya karkada fayil ɗinsa ya mika na aikin cutar da suka yi a ban ƙasa, al'amarin ba zai kalli ba. Da haka a ƙarshe mutane su yi watsi da wancan labari, ƙarya ne, ba wanda ya nemi AA Zaura, yana nan a gari cikin 'yan gari, ba wanda yake neman sa kotu ko hukumar EFCC. Za mu ɗora a shiri na gaba.
Da bai kama ake yin kota ba za na ɗau icen dashi ba. Gamji ne kai sara ba za.